الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 10 ga watan Rajab shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo daidai da 21 ga watan 2 miladiya ta 2021. A ci gaba da karatunmu na littafin Ar-Rahiq Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi. Mun da kuma gana satin da ya gabata akan ma'asatu bi'ir ma'una, wani abun bazata da ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai game da abin da ya faru a inda ake ce masa bi'ir ma'una. Da mun ba labarin cewa asalin abin shine akwai wani mutumi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tallan musulunci, ana ce mishi Abul Barra Amir bin Malik. Manzala ya masa tallan mutumin ne musulunta. To mutumin sai ya ce a shi ba zai musulunta ba, amma sai dai ya yarda cewa addinin musulunci addinin gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada shi da wasu mutane da za su yi tattaki daga garin Madina su je Najd, kenan can sama inda mutanen da suke kan tudu. Za ka je wajen aka kira su zuwa ga addinin musulunci za su musulunta. Manzo Allah ya ce dama abin da muke buƙata kenan, mu ga an musulunta. Manzo Allah ya ce amma sai dai ina jin tsoron mutanen Najd, mutanen da ke kan tudu, saboda ba su da kirki kuma ba su da alƙawari. Sai ce a za su sabon da za ka haɗa ni da su za su zama ƙarƙashin kulawa ta ne da kariyata da kuma ijarata. Da haka idan na je duk wanda ya zama yana ƙarƙashin kariyata ba wanda zai taɓa shi. Manzala ya ce babu kuma shi kenan. Da yake mun faɗi cewa ijara wani abu ne da har manzala na taɓa bashi. Mut'im ibn Addi ya ba manzala sallallahu alaihi wasallam ijara. Ina aka tafi. Da aka je sai aka samu wasu mutanen Banu Amir suka ha'inci sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ha'inci shi wannan Abul Barra ya ɗauko su a matsayin ya musu jagora su zo su karantar da mutane ko su kira mutane zuwa ga addinin musulunci. To wannan yasa aka kashe wannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan gaba ɗayan su. To mun zo inda muka yi magana akan Amr bin Umayyah ad-Damri, ya ɗauko labari mummuna ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa mutanen da ka tura zuwa ɓangaren Najd mutum 70 ya manzo Allah gaba ɗayan su fa an kashe su, dukkan su an kashe su. Da aka sai zama zuwan labarin ake kwatanta shi da barnar da aka wa musulmai a wannan gazwatu Bi'r Ma'una da kuma abin da ya fara filin Uhudu, kusan yana so ya zama abu guda ɗaya. A Uhudu an kashe sahabbai mutum 70, a Bi'r Ma'una an kashe sahabbai mutum 70. To amma sai dai akwai bambanci tsakanin abin da ya faru a Bi'r Ma'una da kuma abin da ya faru a Uhudu. Wanda ya faru a Uhudu an tabbatar da yaƙi suka fita dama. Da aka dama yaƙi akwai tendency za a iya kashe ka a wajen. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Da aka yadda za a kashe ku ma za ku kashe, yadda za ku kashe za a kashe ku. Amma shi na Bi'r Ma'una lafiya lafiya aka zo aka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam aka nemi ya ba da wayannan sahabban. Ba yaƙi fa suka tafi ba, sun je ne su yi da'awa zuwa ga addinin musulunci. Amma abin sai ya rikide kuma yaƙi, kuma mutum 70 ba wanda ya tsira, gaba ɗaya an kashe su. Da haka wannan abin sai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ciwo ƙwarai da gaske. Za mu tashi da malaki cewa walamma kana Amru bin Umayyah fi tariqi. Amru ibn Umayyah ad-Damri lokacin yana kan hanyar sabil qarqara, yana wani waje da ake mishi karkara min sadri qanat. Wannan wajen malaki idan ka bar inda ake mishi qanat, da yake qanat babban waje ne, to in ka bar qanat ka tinkaro karkara, nazala fi zilli shajaratin. Shi wannan mutumin da ya kai agaji, wanda asali kaga kiwo yake, bai cikin tawagan mutanen da Annabi ya tura, to amma da yake shi yana kiwo a ƙasa, Yana kiwo a ƙasa cikin ciyayi da ruwa, sai ya hango tsuntsayen da suke cin nama kamar mikiya da su shahu da su ya hango suna yawo. Ya ce yadda aka yi wannan wajen akwai gawawwaki a wajen nan, ko akwai dabba da ta mutu, ko akwai mushi a wajen nan. Da ya je sai gashi saba na da aka kashe. To lokacin da ya dawo, ya bar wannan wajen, ya bar kanat, ya tinkaro karkara, sai dan ya da zango a ƙarƙashin wata itaciya. Da ya da zango, waje a rajulan min Bani Kilab fa nazala ma'ahu. Sai ga wasu mutane cikin kabilar Banu Kilab, wanda ko Banu Kilab suna daga cikin mutanen da suka yi suka yaƙi sabon Annabi guda 70 da suka kashe su. Daga suka yada zango a wannan wajen, mutum biyu suka zo suka kwanta, ya zo ya yada zango a gindin bishiyar, su ma ajali sai ya kawo, sai suka yada zango a gindin wannan bishiyar. Kaga sun taka samun barawo kenan. Tsautsayi ya sa su sun kwanta, wadda kabilar su ga yin aika-aikar da suka yi. Irin wannan kuma dama yana faruwa cikin musulunci. Shine abin da babin nan Annabi sallallahu alaihi malamai suke ce masa taka sawun barawo. Idan yanzu misali mutum ya yi kisa, da ya kisa, wanda ya yi niyan kashe shi ya kusa mutuwa, kai kuma sai ka zo wucewa, sai ka tarar da mutum da wuka a jikinsa yana cewa ka taimaka min, ka taimaka min, a taimake ni, a taimake ni. Ka zo ka riƙe wukan kana so ka zare ka taimake shi, sai ga mutane sun zo, ko sojoji sun zo, ko polisa sun zo. Wa ya kashe shi? Eh? Ka ji rashin adalci. Ina cewa kai ka zo, ya ce ka taimake shi, ka riƙe wuka kana ƙoƙarin ka cire masa, kuma na cewa ya kashe, kuma ka ce ni? To shikenan. To malamai suka ce ka'ida shine in ka samu kanka irin wannan yanayin, idan aka duba duk wani dalili da zai yi ka kashe shi babu, ba wani rigima tsakaninka da shi, babu gaba tsakaninka da shi, babu faɗa tsakaninka da shi, ko zai yi ma baka ma san shi ba, an bincika an je garinku, ƙauyenku, danginka, an bincika kai mutumin kirki ne, mai yawa ma kai limamin masallaci ne, wa'azi ma kake kar a kashe mutum, shi ga tsautsayi ya zasa hannunka da wuka. Da haka duk wani abin da zai sa ka iya kashe shi babu, kuma gashi ya riga ya mutu, ballantana ya ce ba kai ba ne. To a nan malamai suka ce za a kulle kai life in prison. Eh, ba za a eh fa ba za a kashe ka ba, amma dai za a kulle ka life in prison. Wannan shi kaidar musulunci har ka mutu. Eh, saboda tsautsai kar a barka kuma ya zama zayyo kai kashe shi din, kar a kashe kai zama ba kai ba ne, to sai amma abin da yake tsakanin ba a kashe ka ba ko ba a barka ba, to sai a kulle ka life in prison. To shi wannan mutane na Banu Kilab, tsautsayi sai ya kawo su bishiyar da shi Amru bin Umayyah Damri yake kwance, sai tsautsayi ya kawo sai suka kwanta ajali. Falamma na ma ya gane su, shi wannan ɗan Banu Kilab ne ba, da suka kwanta bacci ya kwashe su, fataka bihi ma Amru bin Umayyah Damri kawai sai ya tashi bayan sun yi bacci, kawai sai ya kashe su. Da ya kashe su, wa huwa yara annahu qad asaba tharu ashabihi, shi yana ganin cewa irin ta'addancin da aka wa ƴan uwan sabon Annabi, bari a rage asara a nan. Ka gani an kashe mana 70, za mu ji zafi, mu ma mu kashe musu biyu, idan labarin zai su ji irin zafin da mu ma muka ji, za ka bar a rage asara. Za ka sai kashe wannan mutum biyu. Wa idza ma huma ahadun min rasulillahi lam yash'ur bihi. To kuma amma wa'annan mutanen akwai alƙawari mai ƙarfi na yarjejeniyar zaman lafiya, ba yaƙi, ba faɗa, ba komai tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Amru bai sani ba. Idan ga ya kashe mutanen da suke da alƙawari da Annabi, tsautsayi ya sa shi kuma bai sani ba. Falamma qadima, lokacin da ya zo garin Madina yana ta murna, manzo Allah ya sun mana barna, ni ma na rage mana asara. Akbar Rasulullahi bima fa'ala, sai labar sawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam irin abin da ya aikata. Yace kaji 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 ya manzon Allah, na je kiwo na ga kaza, na zo na tarar da an kashe sabbai yan wani mutum 70, amma dai ga abin da ya faru, Allah ya takaita na rage mana asara mu ma. Faqala, mazala sai ce laqad qatalta qatilain la udayyinuhuma. Mazala ya ce ka kashe mutane biyun da dole dole ka sa sai na biya diyar su. Ka kashe mutane guda biyun da dole dole sai na biya diyar su, saboda Akwai alƙawarin yarjejeniyar zaman lafiya na babu yaƙi tsakanin da su wa'annan mutanen. Kai kuma gashi ka je ka kashe su. Da haka yanzu ka taro min biyan diya yi. Ka ja min biyan diya. Kaga miliyan kusan yanzu kaga miliyan 109 yi wannan watan 109. Kaga manzo Allah ya kusan miliyan 216 kenan. Raƙumai 200 a wancan lokacin. Wan shagala bi jam'i diyatihuma min almuslimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ko ina ba, bai zauna komai ba, kawai sai tashi ya fara ƙoƙarin neman dukiya da kuɗin da za a hada a biya diyyarsu a wajen musulmai, wa min hulafaihim alyahud, da kuma Yahudawan da sun yi alƙawarin idan matsala ta samu annabi ta same su, in ta same su ta samu an sake cewa hulafa kenan mutumin da za ku yi alƙawari da yarjejeniyar cewa matsala ta same ni ta same ka, ta same ka, ta same ni, idan yaƙi ne ma ya same ku to za mu zo mu shiga, idan yaƙi ne ya same mu za ku zo ku shiga, da haka matsalar ku matsalar mu ce, matsalar mu matsalar ku ce. An yi wannan yarjejeniyar, manzo Allah sai fara tara diya, ya fara tara kun da za a zo a biya diya. Wa hadha alladhi sara sababan li ghazwati Bani Nadir. Malice wannan biyan diyar manzo Allah yana tarawa hannun musulmai, to kaga ba hannun musulmai kadai za a tara ba, akwai hulafa'uhum yahud, ai akwai Yahudawa da aka rije ne zaman lafiya. Manzo Allah sai ya ce bari mu je wajen Yahudawa, kame da su ma idan matsala ta same su za su same mu mu hada mu biya, to mu ma tunda ta same mu za mu hada da su mu biya. Annabi sai ya je wajen su neman a biya wannan diyar. Wannan garin hada diyar shi ya ta yadda yaƙi da Banu Nadir, Yahudawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama sai ya kwar mare ce kamar da za mu ji shi a gaba. Wa qad ta'allama an-nabi li ajli hadhihi al-ma'sat. Male ce gaskiya tsakanin Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ciwo ƙwarai da gaske, ya fusata, ya ji bakin ciki da wayannan abubuwa da suka zo mishi guda biyu dukkan su ba zata. Kaga masatun raje ba za zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, mauna ba za zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi ya tura su ne kyan asiri an kashe su, wannan an zo ne musu karantar da mutane addini an kashe su. Da haka dole abin zai tada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hankali. Wali ajli ma asati raje, malaci saboda wannan abin da ya zo manzo Allah ba zata na raje allataini waqa'ata khilal ayyamin ma'duda, malaci wanda tsakaninta da masat na Bir Ma'una babu nisa, malik tsakanin su yan kwanaki ne kaɗan fa, wannan ya faru duk a wata ɗaya fa, wannan ya faru, wannan ma ya faru. Har ma malaman tarihi suke cewa labarin kisan mutanen Raje da labarin kisan mutanen Ma'una a rana ɗaya zuwa annabi. Ka kaddara ya manzo Allah zai ji an gama bashi wannan labarin na an kashe mutum kaza, wannan labarin ya sake zuwa ya ce manzo Allah ga wani labari ma an kashe su wani ma an kashe 10. Annabi yana jimamin ya subhanallah, da wane da wane da wane da an kashe su, eh an kashe su. Manzo Allah yana cikin wannan jimamin kawai sai aka ce ai ya manzo Allah, ai ga wani labari ma ya zo, wane da wane da wane mutum 70 da ka tura su ma fa ya manzo Allah su ma gaba ɗaya an kashe su. In ka haɗa mutum nawa? Ga 10 ga 70, 80. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hankalin shi ya tashi matuƙa. Shi yasa malaki cewa ta'allama sharidan, annabi ya ji matuƙar baƙin ciki wajen kisan mutum 80 da aka masa. Ba fa kar ka manta ba fa irin sahabbai ƙanana ƙanana ba ne fa, zaratan sahabbai makaranta Qur'ani gwara za a filin yaƙi duk su aka kashi. Wanda lokacin kusan ka ce a wani ɓangare nauyin musulunci akan kafaɗa su ake ɗaurawa, amma sai gashi gaba ɗaya lokaci ɗaya an kashe su. Wa taghallaba alaihi alhazan wal qalaq, male ce bakin ciki da damuwa suka rinjayi zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta da ala haula ila qawam, manzo Allah ya kasa haƙuri, ya kasa jurewa saboda bakin ciki da damuwa da suka sa shi. Annabi kasa jurewa har ma ya dinga musu addu'a saboda su ɗanɗana irin abin da suka sa mashi ma ɗanɗana. Mutum ne kamar mu ai, idan aka masa abu na bakin ciki zai ji bakin ciki, aka sa abu na farin ciki zai ji farin ciki. Da aka an cutar da shi, an ci amanarsa. Da haka manzo Allah ya dinga musu addu'a. Wal qaba'il, da kabilunsu manzo Allah ya dinga musu addu'a, allati qamat bil gadri wal fatk fi ashabihi, wanda suka tsaya tsayin daka wajen yaudara da ta'addanci masahabbansa. Kaga yaudara ce ai, an zo an ɗauki mutane su je su karantar da addini kuma an je an kashe su, wannan ba yaudara ba ne? Yaudara ne. Fa fi sahih an Anas Malik hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Anas dan Malik yake cewa da annabi alal ladina qatalu ashabahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ga wanda suka kashe sahabbansa bibir mauna, a wajen da ake ce sabir rijiyar mauna, 30 sabahan. Manzo Allah ma Anas ya ce manzo Allah ya musu alqunutu a sallah asbagi a jira na kwana 30. Duk asuba annabin ya gama sallah sai ya ɗaga hannu ya musu alqunutu. Muna alqunut kala biyu, akwai qunutun nawazil, alqunutu ta annawazil, annoba, bala'i, musiba, tashin hankali, rigima ya zai taɓa rayuwar musulmi ta afko al'umma. To a nan ana alqunutu na nawazil, ita ce ake yin ta a salloli gaba ɗaya guda biyar. Idan aka yi rukuyi aka ɗago, to sai a ɗaga hannu a fara yin ta. Ana yi asbahi, ana yi a azhar, a la'asar, a magariba, a isha. Raka'ar ƙarshe bayan an yi rukuyi an ɗago, to sai a yi ta. Muna ganewa? Wannan ita haka ake yin ta, kuma a bayyana ake yi. Sallah asbahi za ka yi a fili, mamu suna amin. La'asar za azhar za ka yi a fili, mamu suna ji. La'asar a fili suna ji. Magariba, isha duk a fili ana ji. In ka gama karatunka na Fatiha, kai rukuyi ka dago, sai ka daga hannu, sai ka yi addu'a. Za ka yi addu'a ne da abin da ya dame ku. Idan amai da gudawa ne ya damu mutane, sai a amai da gudawa alƙunutu. Eh, idan a zazzaɓin malaria ne, sai a zazzaɓin malaria. A idan yan kidnappers ne, sai a yan kidnappers. Idan yan ta'adda ne, sai a yan ta'adda. Idan har barayi ne suka damu mutane a unguwa, sai a musu. Barayi masu yanke wayan wuta, sai a musu. Eh, barayi masu sace takalmi a masallaci, in sun damu mutane, sai a musu. Duk abin da ya damu mutanen yankin ya zama ya kai a masa alƙunutu, za a yi ne na salloli gaba ɗaya. To sai kuma qunutul witr, alqunutu sallan witri, wanda annabi ya karanta da Al-Hasan ibn Ali, ya ce kakana ya karantar da ni alqunutu zan dinga yin ta aushi: Allahumma hadina fi, Allahumma hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma adait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu ma la yadhillu man walayt wa la yu'izzu tabarakta rabbana wa ta'ala, zuwa ƙarshen ta. Wannan ita kuma idan kai wutiri ne, wannan kullun kullun zaka yi ta. In kai wutirinka babu laifi, zaka yi, sunna ne. Amma ita na nawazil ba a yin ta kullun kullun, sai idan annobar ta zo, musibar ta zo, bala'in ya zo. Mun gane? Shi yasa malamai suka ce sallah asubahi da kullun aka yi sallah asuba sai an yi shiru an yi alƙunutu, ba daidai ba ne a musulunci, bid'a ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana yi a fili yake, kaga yanzu manzo Allah ya a fili yasa sallah asuba yana yi, sahabbai suna cewa amin. Shi yasa har ma a cikin addu'ar yake cewa yadu fi salati al-fajr ala ri'il. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a ma kabilar Ri'il, wa Zakwan da kabilar Zakwan, wa Lahyan da kabilar Lahyan, wa Usayya da kabilar Usayya, wa yakuna cewa Usayyatu asati Allah wa rasula. Usayya sun saba wa Allah da manzo. In ba annabi a fili ba, ya aka Anas ya ji? Kun gano sannan? In dai ba a fili ba, Anas ba zai ji ba har ba da labari. Kina a fili yayi. Da aka yi ta addu'a da kaga wannan ayi annoba ce ta faɗo wa musulmai, musiba ce ta afko, da aka manzo Allah a fili yake yin ta. Muna ganewa? Amma ita wacce ta qunutul witr, ita ana yin ta ne a sallar wutiri, kuma a ɓoye ake yin ta. Da sallar asuba malikiya suka ce ana iya yi saboda wannan hadisin manzo Allah yayi na kwana 30 amma ya bari. An gane? Yasa malamai suka ce kullun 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 a dinga yi, a wannan ba daidai ba ne a musulunci, bid'a ce. Fa anzalallahu ta'ala ala nabiyhi qur'anan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai saukarwa Allah masarki, sai saukarwa annabin shi Qur'ani. Qara'nahu, ana sai ce mun ma karanta wannan ayar hatta nusikha ba'd, sai daga baya Allah madaukin sarki ya zo ya goge ta. Shine ayar ita ce ballighu anna qaumuna, ya manzo Allah ka isar da saƙon nan zuwa ga ƴan uwanmu musulmai sahabbanka, anna laqina rabbana, cewa lalle mun hadda Ubangijinmu, faradiya anna, Ubangijinmu ya yarda da mu, wa radaina ankum, wa radina ankum, ma mun yarda da Allah, da haka Ubangiji ya ba mu aljanna kenan. Wannan da aya ce cikin Qur'ani sai aka zo a goge. Fataraka Rasulullahi qunutahu, manzo Allah da yaji Allah ya ba su aljanna suna gidan ni'ima, manzo Allah sai ya daina yin alqunutun sa. Saboda kaga in suka rayu a duniyan ma me za su nema? Aljanna. To gashi an yi cin zalunci kuma sun samu. Wanda yake tabbatar maka cewa abin da Allah ya faɗa na ma nan sak min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. Allah yana iya goge wani abu a Qur'ani, in ya goge to zai kawo wani ne irin sa ko kuma wanda ya bi shi. Muna da annasikh wal mansukh kusan kala uku kala huɗu. Allah yana iya goge aya Ya bar hukuncinta. Ayar ba ta nan a Qur'ani, ba ta nan, amma hukuncinta na nan. Kamar ash-shaykhu wa shaykhatu idza zana ya fajluhum albatri zan bima kasaba na kana min Allah wallahu azizun hakim. Mutum mai aure namiji da mai aure mace idan suka yi zina, Allah ya ce ku jefe su har su mutu. Wannan narko ne daga Allah sakamakon abin da suka aikata. Allah mai hikima ne kuma buwayi. Da aya ce a cikin suratul Nur, sai aka goge ta. Duk da malamai suka ce sanadin wannan hadisin akwai rauni, amma aya ce cikin suratul Nur. Umar ya ce mun karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, mun yi aiki da ita, Allah ya goge. Kada wani ya zuwa ƙarshen duniya yana cewa wani babu wata ayar jefe mazinaci ba. Mun karanta, Annabi ya karantar da mu, Annabi ya yi aiki da ita, mun yi aiki da ita, da aka goge ta kai, amma hukuncin tana nan. Kaga yanzu wannan babu karatun amma akwai hukuncin. To akwai wadda kuma karatun na nan amma hukuncin babu. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulu la junuba illa abiri sabil hatta tagtasilu. Allah ya ce idan za ku yi sallah kada ku sha giya, da kada ka shawo. In za ka yi sallah ba kar ka shawo. Allah ya ce la taqrabu salata wa antum sukara. Da asali a musulunci shine in zaka shaye shayenka, zaka sha tramol ɗinka, zaka sha wani abin nan ɗinka, giyarka, zaka sha wani burkutunka, wani wayanka, duk zaka sha, to kar ka sha ka ji sallah. Amma kai sallah ya ka sha abinka. To amma yanzu kaga karatun nan amma hukuncin fa an goge ne. Innamal khamru wal maisir wal ababu, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibu. Wannan ta goge wancan. Ga ayan nan amma hukuncin fa baya nan, an goge. To wani lokaci Allah yana goge ayar ya goge hukuncin kuma. Sabai suka ce da akwai ta aya da muke karanta a Qur'ani da har manzo Allah idan yana sallah a sallah yana karanta ayar a cikin sallah. Amma yanzu mun gagara tuno ayar, amma mun san dai akwai ta ayar amma mun manta. Da haka sai Allah ya shafe ta a Qur'ani kuma ya shafe a cikin zukatan sahabban. Babu a Qur'ani, babu hukuncin ta, babu ita, amma cire a zuciyar sahabban. Kakan babu, an goge. Allah yana yin wannan. An gane? To shi sa ga anan sai aka goge ta ma wannan ayata tana cikin wanda aka goge karatunta, an goge, amma abin da ya faru labarin da Allah ya bayar gashi nan muna karanta ma yanzu. Gaba ta gaba shine gazwatu Banin Nadir, yaƙin Banin Nadir, Yahudawan Banin Nadir. Kada aslafna malaki mun wuce a baya annal Yahuda kanu yataharriquna ala al-islam wal muslimin. Yahudawa sun kasance suna da tsananin kiyayya da gaba da fusata akan musulunci da musulmai. Yahudawa kuma ba wani abu ne face hasada ba. Yahudawa wannan asalin su ba yayan annabi, jikokin annabi Yaqub ne fa. Baban annabi Yaqub yana da yara 12 ai. Shine abin da Allah ya ba mu labari ai ma Annabi Musa, fadrib bi asaka alhajar fanfajar min husnata asharata aina. Idan ka zo ka samu teku ka bige tekun da sandarka, ruwan za a samu hanyoyi guda 12. Kowace hanya ruwa zai tashi ya tsaya ya daskare. Za a samu hanya a nan tsakanin wannan ya daskare, wannan ya daskare ga hanya tsakani, wannan ma ya daskare ga hanya. Za a samu hanya guda 12. Hanya 12 shine zuriyar 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Annabi Yusuf su biyu a ɗakin su da shi da Binyamin. Lawi su kuma su 10 a ɗakin su. In kada ba 12 ba? To shi Lawi shi ya haifo Yahuza. Ba Yahuza wannan ba fa, ba kai ba. Kara kalle shi ba wai shi wani Yahuza ba, wannan Yahuza shi ya haifo Yahuza. Yau da gobe a larabci kalmomin da suka yi kama da ‘'yan uwansu a rubutu da kalmomin da suka yi kama da ‘'yan uwansu a furtawa, ɗaya na mai gurbin ɗaya. An gane? Yanzu ga misali Musa, Musha ne asali. Kinan an samu annabi Musa tsakanin itace da ruwa, bainal ma'u wa shajara, shine mu sha ma'un shajara. To amma yau da gobe da yake daga sinun sai me sai shinun. To yau da gobe sai aka mai aka aina cewa musha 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 musha. Idan zaka fara da wuri da wuri da wuri da wuri cewa Musa ya fi ma sauƙi, sai aka goge shi ne sai kuma Musa. To shi ma haka Yahuza, asali sunan shi Yahuza ne.
'Ya'yansa su ne aka samu Annabi Musa a cikin zuriyarsa. Mun gane? Sai ake cewa Yahuza, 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 Yahuzu, Yahuzu. Sai aka yi ibdal, aka goge digon da ke kan zayin, sai aka kawo wanne ne a jikinsa ya kama da shi? Dalu. Sai kuma Yahuda, Yahuda, Yahuda. Balarabe yau da gobe idan ya zama alif a ƙarshe ki ana ja, yana iya cire shi. Misali ka yanzu kamar zaka rubuta zalika, ai kawai zalun da lamun da kefa kake sa, saboda ka san automatically dama akwai alifin din, ai ba sai ka sa ba, ana goge alifin kullum. To kawai sai ya koma Yahudu, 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 shine Yahudun fa. To amma kiyayyar su akan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine dan Allah ya bashi annabta ba a tsatsan su ba. Kawai shine bala'in su. Sun yi ta rigimar da Annabi Isa ma saboda ba tsatsan su ba ne, ya fito a tsatsan wani annabi daban, da aka shi sa suka ki Annabi Isa. Su suka yi attempting din kashe Annabi Isa ma ai. Da garin kashe shi ne Allah ma ya ɗauke shi, barrafahu Allah ilaihi. Amma saboda dabbanci sai kaga ba Yahude da Kirista sun hada kai suna fada da musulmi. Yasa Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan alladhina amanu Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan alladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Allah ya ce nasarawa sun dan fi dama dama, amma asali asali dukkan su wayannan mabiya Annabi Musa ne, wayannan mabiya Annabi Isa, mu kuma mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma su fadan shine mai yasa ba a ba su a cikin tsatsan su ba su? Me yasa annabin mu yafi annabin su? Manzo Allah ya ce kusa abin da suke gaba da mu akai? Sahabbai suka ce manzo Allah ba mu sani ba. Manzo Allah ya ce sun yi kirdado na ranar Juma'a, suka kuskure suka kama Asabar. Garin laliman Juma'a ne, dan manzo Allah, dan Allah ya faɗi cewa cikin sati akwai wani rana ƙwaya ɗaya daidai take da Idi. Tsakanin ranar zuwa wata rana Ubangiji na gafarta maka laifin da kai har da bonanzan kwana 3 a kai ranar Juma'a. To sun yi ƙoƙarin su ga sun cafki ranar, sai suka cafko Asabar. Ba ga Saturday ba aiki ba, jiya ba aiki ba. Nasara sun lalima, sun lalima, ya suka lalimo Lahadi, su kuma zuwa ba aiki ba. Mu kuma musulmai sai Allah ya dacar da mu da Juma'a. Wannan dacewar da Allah ya mana suke jin haushin mu. Idan ana karatu, idan ana sallah, limam ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin, me yake cewa? To manzo Allah ya ce wannan amin din bakanta musu rai take yi. Me yasa? Saboda idan yanzu limam ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin, aka ce amin, duk wanda amin ɗinsa ta dace da amin ɗin mala'iku, duk zunubin da kai da shi Allah ya yafi maka. Dala wannan boron zan ba a musulunci ina za a samu? To su wannan abin idan muka suka ji mun ce, shi yasa manzo Allah ya ce tajifu bi amin. Idan aka yi sallah aka ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin, idan misali gidan nan gidan batira ne, Allah sai mu cika speaker amin, sai dai su mutu. Wallahi duk ba Yahudi kona mai zuciya take yi, baya son ji, kona masa zuciya take yi. Yasa manzo Allah ya ce ku dinga girgiza masallaci, in dai ku za su ji ku, ku cika masallaci da amin. Eh fa. To shi yasa Yahudawa sun kullaci musulmai, sun kullaci musulmai. Bayan sun kullaci musulmai, sun kullaci musulunci. Illa annahum lam yakunu ashabu harbin wa darbin. To amma sai dai matsalar shine su Yahudawan asalin su ba su iya fada ba, ba su iya yaki ba. Yanzu kana gani haka ne, sun kware wajen hada makamai, amma yaki ba su iya ba. Su dai su hada ku fada, su hada ku yaki, a ko ina ana yi, su dinga sayar muku makamai suna samun riba. Shine kawai. Kuna tara musu kuɗi suna ƙara hada makaman da za ku da kashe junanku da shi. Ba su iya wannan ba tun a da haka suke. Balkanu ashabu dissin wa mu'amara. Malai ce su abin da suka kware shine makirci da ha'inci da mugunta. Akwai mutumin da shi in kuna zaune da shi baya faɗa, ba zai faɗa ba, amma sai dai duk wani salo na munafurci ya iya. Akwai ba? Duk wani salo na makirci ya iya, duk wani salo na yadda zai iya cutar da kai kuma ya iya.
Amma a fili ba za ka taɓa ganin sa ba. In za ku yi faɗa sai ce ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri, ala gamma, ala gamma, ala gamma kwalle. Shi zai ma ala gamma, eh, ala gamma zai matsa ala gamma. Amma a ƙasa ƙasa kuma, a ƙasa ƙasa kuma, la ilaha illallah, time bomb ne wallahi, wallahi alazim. A ƙasa ba ƙaramin munafiki ba ne. Amma aka zo faɗa ba zai yadda ku yi faɗa ba, zai yadda ba. Fakanu yujahiruna bil haqdi wal adawa, sun kasance suna nuna ƙiyayyarsu da gabarsu ma annabi da musulmai da musulunci. Wa yaktaruna anwa'a min al-hiyal, da aka kullum ƙoƙarin su shine wace dabara za su bullo sabuwa wajen rusa musulunci. Idan sun yi wannan hanyar an gane, sai su canza salo. In sun yi wannan hanyar an gane, yadda ka san munafurcin bera haka suke. Eh, ka ci kifi ko nama kwanta baka wanke hannunka ba, ɗakin ka da bera, da safe ka ji labari. Ko idan yana cizon ka, yana cizon ka, yana so ya cinye fatar wajen, in ya ga zaka farka sai me? Haka suke. Idan ka bullo ta wannan hanyar, ya ga in Yahuda suka bullo ta wannan hanyar, ya zama annabi da sahabbai za su gane, sai su bar wannan hanyar, sai su kuma wani hanya. Idan nan ma ka fara ganewa, sai su batta, sai su kuma wata hanya. Su a kawai suke aikin su, hila, dabaru kala kala. Shi yasa wanda daga cikin Freemasons da ya tuba daga Freemasons sun ci, ya ce duk wani abu da mutanen duniya suka saya, ko duk wani kuɗinka da ka sa a banki ka aji, ko duk wani abin da aka yi hada-hadar kasuwanci ka siya ka siyar, wallahi saboda zunzurutun bala'i ba Yahudi na da kamasho a ciki. Wallahi azim, duk wani abu da ka san za su bi su riƙe duniya, kullum shine dabarar su. Kar ka yi tunanin cewa to ni na siyar musu kuɗi ne da ka siya a inda ka siya, ai ba kai ka buga ba, ai ba kamfani ka siyo ba, kuma ka san kamfanin ba tana ba da gwamnati revenue ba? Na'am, gwamnati kuma ka san irin bashin da take ciwa a hannunsu. Kullum ba na cikin tafiya cin bashi ba. An rubuta loan, an kai wa Senate, Senate sun yi approving. Da fara su ce ba za su yi approving ba, a ta murtsa gashin baki kamar da gaske, mutane suna jin daɗi. Eh, ai Senate sun ki yadda. An rubuta 5 billion trillion dollars, ai an ce ba za a yadda ba, ai Senate sun ki yadda. Ai can sai ka an fara, an yi first reading, an yi second reading, can an zo an ce an yadda, a shiga an za a biya, sai a zo a yi bayani, shi kenan an ce bashi, Allah ta 'yan Najeriya bashi. Wannan bashin da kake gani ana ci da interest a ciki. IMF, Bankin Duniya ba? Na waye? Su waye suke regulating? Ba su ba ne? Su suke regulating ai. An baya ku bashi, an ci za ku biya 20% interest a 50 years. 20% interest ɗin nan kuɗin aljihunsu yake komawa. Kai yanzu ka siya semo, ka siya shinkafa, ka siya taliya, wannan kamfanin Golden Penny, Dangote, wai bai biyan gwamnati rabanu ne? Baya biya? Ha, rabin nan naka da ake biya da shi ake tarawa ake biyan bashin. Sun ci riba kan ko ba su ci riba kanka ba? A'a. A haka suke gudanar da duniya ba. Ko mun gane Hausan nan? Za su haɗa mu rigima mu yau. Sai su haɗa mu rigima ya suka mana taimako. Haka suke. Idan aka haɗa ku rigima, kun kaka shi an rage yawan kun ɗan ragu, to sai kuma aka muku taimako. Ruwa wanda ke faruwa a Gombe. Taraba ne ko Gombe ne? Gombe ne ba? Gombe. Akan sarauta fa, abinda bai kai faɗa ba fa. Ba za ka san ta ina aka kunno wutar ba. Wani mai aikin Yahudu sai ta da wutar. A shana ɗaya zai kunna shi kenan sai ya koma ya maki, ya nauki. Lokacin nake jin kaset ɗin mai free message ɗin nan, ya ce in dai akwai ƙauye da mutane sun kai 50 to akwai wakilinsu a garin. Allah, ina da kaset ya kai shekara 20 ba sai da ya faɗa ba, da wata zan samu kushi a nan kuji. Ya ce in dai akwai ƙauye da ya kai mutum 50 a ƙauyen to suna da wakili. Eh, to shi yasa malai yake cewa su dama ba Yahuda haka suke. Yaftarun anwa'an min al-hiyal li yaqawul iza'u bil muslimin, kawai manufarsu shine ya za su cusa musulmai bakin ciki. Duna an yaqumu lil qital, su cusa musulmai bakin ciki ba tare an yaki ba.
Ta sun sa ku a damuwa, sun samu a matsala, sun samu a fitina, sun samu a bala'i, amma su za su yi wannan aiki amma ba tare da su sun fito a cikin yaƙin ba. Ma kana bainahum wa bainal muslimin ahudin wa mawasiq. Mare ce didda tsakaninsu da musulmai akwai alƙawari da kuma alƙawari mai ƙarfi. Da aka bas akwai alƙawarin ba yaƙi, akwai zaman lafiya, abu ya same ku, ya same mu, ya same mu, ya same ku. Ba su fito sun yaƙi ba, amma kuma ta ƙasa wutar da suke kunnawa gwandama ce sun fito sun yaƙi. An gane? Idan baka san halin mugu ba, idan Allah ya haɗa ka da mugu mara magana sai ya kashe ka wallahi. Ba ku yarda ba? Ba ku yarda ba? Wallahi al'azim, da mugu mara magana gwanda mugu mai magana. Idan kana so ka gane wannan, Allah haɗa ka da mace muguwa mara magana da mace muguwa mai magana, sai ka fi jin daɗin zama da muguwa mai maganar. Kowa? Allah, wallahi al'azim, sai ta kunna ma wuta kai da ita, ta tada hankalinta a ba akan babu. In aka yi magana, aka yi magana, aka ce me yake damun ki, sai ta ce babu. Kun gane wasan nan? Za su dinga tada ma masifa ita da kai, amma idan ta tafi wajen mamarka da babanka da iyayenka kuma, wallahi da ka san wata ba annabiya. Billahi alazim, har Allah nake gaya muku, ba yadda za ka yi da ita ba, ta zama garin bakin tulu. Kai a gida tana kunna maka garwashi, tana kunna maka garwashi a gida, amma kuma baka isa ka ɗauki mataki akan wannan garwashin ba. Kun gane sannan kuwa? A maza ma akwai haka, wanda shi a gida mugu ne, amma kuma tsakanin shi da iyayen matarsa kuma haba ai mutumin ƙwarai ne. Akwai wanda matarsa ba a yanda ka san Annabi Musa da Fir'auna haka suke zaune, amma za ta zo idan ta da kullum sai ta zo gidan mamashi, ta wanke mamashi kaya, ta yi shara, ta dafo mata abinci, ta mata kaza. Da mama bata da lafiya ita take ɗaukar mama take kaiwa ban ɗaki ta mata wanka siral. Maman kaman ta mutu, ta kira shi ta ce ina baka doka ko bayan raina, in ka ɓata wa yarinyar nan rai ka ɓata min rai, in ka mata kishiya ban yafe ba. Wallahi kuma idan ya baka labarin yadda yake zaune da ita, wallahi alazim yadda ka san an tashi akan, yadda ka san an sa masa akan tanda, haka take gasa shi. Kaga wannan muguwa mara magana ai. Amma yanzu wanda za ta fito fili ta yi abinta, makwabta su ji. Ka gane ai? Mamar ka ma ta murguda mamar ka baki. Ba na ta fito fili ba? Idan ka ce za ka sake ta, wa zai hana ka? Kafin ma ka ce mamar ta ce in baka sake ta ba zan tsine maka. Kaga an ce baka wajen raba ka da guba ne ba? Ta cutar da kai? To haka bai Yahudi yake. Underground zai dinga cutar da musulmai. Shi yasa malai yake cewa wannan wa annahum ba'da waqati Bani Qainuqa. Malai ce bayan an yaƙin Banu Qainuqa wa qatala Ka'b bin Ashraf, aka kashe Ka'b bin Ashraf, khafu ala anfusihim. Dama Ka'b bin Ashraf shine gwarzon su ai. Wanda mun karanta tarihi a baya, ba wanda musulmai suke tsoro irin shi, da yake gamcecen mutum ne, ga tsayi, ga jiki, ga ƙarfi, ga mugun zuciya. Manzala ya ce waye zai taimaka mana ya kashe mana Ka'b bin Ashraf? Aka samu wasu sahabbai zarata suka ce ya manzala za mu yi aikin. Wani sahabi ya ce a bar ni kadai ma annabi zai yi. Manzala ya ce a'a, kai kadai yafi ƙarfin ka. Manzala ya hada kwamitin mutum biyar. Ɗaya ya ce to ni dama tsakaninmu da shi akwai zaman lafiya mai kyau, sannan akwai alƙawari, akwai rijiya, tare muke mu'amala, tare muke kasuwa, tare muke kaza. Manzo Allah ya ce to ala barakatillah. Da suka fito da daddare manzo Allah ya ja musu kunni, kar ku yadda ya riƙe mutum. Ya gaskiya ne, daga baya baya za ku yi, kar ku yadda ya riƙe mutum. Annabi ya ce ala rislikum, ku tafi a hankali ba, ku kula, ku sa hankali, ku dinga yi daga nesa nesa. Mazala ya musu addu'a, ya musu addu'a. Annabi da dawo gida sallar kiyamul da ya fara akan Allah ya ba su sa'a, shi kadai gayya ne. Wannan sahabin ya zo ya ce masa ai ina so in zo maka ziyara ne. Ce a babu komai ai, babu komai ai, abu da tara aka shayar da mu nono ma, mace da ta shayar da mu aka dan waya ne shayarwa ai.
Ce da haka amma zan zo maka, yaushe kake ganin zan samu lokacin zo maka? Yace eh, ko yaushe ma kai kan ai gidana ƙofa ta buɗe take ai gare ka. Wawa. Sahabi ya bari sai da wata yana 15, sai zo ya haɗa cin ɗin, ya ce to kun shirya? Eh, kun shirya. Shi ku jira ni, in muka je bakin garin Banu Kainuqa'u, kangon Yahudawa ne, zan ce muku ga inda za ku tsaya, ku tsaya a wajen, ni kuma zan je gidan shi in yi dabara da zai fito. Bai jima ba ya auro ta tsaliliyar budurwa shilan, ta zo da turaren wuta sosai. Hey, yana shigowa ya same shi yana kanshi, ya ce kai, amma wannan turaren naka masha Allah. Ya ce habba, dole ai. Ya ce ni na auren matar da a cikin Laraba ta fi kowa kyau, kuma gidansu sun fi kowane gida turare, ai dole ka ji kanshi mana. Ya ce kanshi nan daga ina ne? Ya ce ai ko ina na ma kanshi yake. Ya ce har kanka? Ya ce har kaina. Ya ce in ji? Ya je shi na ya ce kai, ban taɓa jin turare irin wannan ba. Can suka zauna suna yi da sai ce in zan yi sake shishi da kan na kai ce a lokacin shi na mana wawa. Sahabi zo shi na sai ce to zan tafi, ya kamata ka dan taka mun ku. Sai ce to babu komai. Ina gidan benansa an kunna fitilu, ya sassaƙo. Matar shi ta ce kai, ni ban yarda da fitan kan nan ba, ina ji a jikina kaman kashe kaza. Ya ce haba, ni akwai wasu jama'a da ba mayaka ba da za su zo dan wani tsiraro sun isa su kashe ni ne? Ce karki damu, ba ni akwai namijin, akwai mutum da ya ce zai kashe ni. Janan sahabin da suka to suna hira, ce kai, amma kanshin turaren kan nan fa masha Allah. Ya ce ai na gaya maka cewa aure ne budurwa kyakkyawa, gidansa an fi kowane gida iya turare. Sai da suka zo inda wannan sahabban suka noke, sai ce dala zai yi sake jin kanshin kan na kai ce za ka yi ƙara ji mana. Dama sahabban sun yi ready. Ka san annabi ya ce kar a yi mutum a yi. Da ya ce dan sun kuyo min kanka in ji, da yake dogo ne shi kuma wawa, sai sun kuyo kai. Yana tuso kai, sahabin nan da ya samu ya haɗa gashin shi riƙe sa shi a kokwana, sai su yanzu aikin ku ne ya rage. Wannan sabon suka zo sara suka sara suka cakawa yanka. A haka fa, amma wannan sahabin kamin ya ƙwace ya gane namiji riƙe. Ala sai dai kuma gefe zauna ya huta, dan saboda sahabban gaba ɗaya a kidima suke garin yanka shi, har wani ma sai da yanka wani sahabi, ya yanka shi har hanjin sai da ya fito. Eh mana, saboda a kai ya sa dead zone fa, jallayi ne. In ka je asibiti ba akwai layuka da ake nan hematology nan waye, jallayi na zai kai ka lab ɗin jini ba, to jallayi ne a dead zone. Wallahi aka kashe wannan mutum. To tunda aka kashe dama shine gwarzon su, sai suka dan tsorata. Amma da kuma a fili suke, amma tunda suka ga musulmai sun kashe shi, faduwar sa fa da yana tsefa da faɗi gawarsa, ƴan anguwarsu suna cikin gida da dare suna bacci tsakiyar dare, faduwar sa rim ɗin nan sai da kowa ya farka. Kai ka tabbatar kato ne? Faduwarka a ce gawarka ta faɗi a ce mutane sun farka a bacci. Daga nan kafu ala anfusihim, sai suka tsorata fa cewa kai musulman nan fa ba kyau. Fastakanu, da haka wannan yasa suka nutsu. Waltazamu alhudu'a was-sukut. Da haka daga suka ga aka kashe wannan arnan, daga nan sai suka samu wa kansu nutsuwa, suka yi na babatun da suke da abu kaɗan kaza, abu kaɗan babatu babatu babatu, dawaki suka yi shiru. Walakin nan ba da waqat uhudin tajarra'u. Bayan sun yi shiru da aka zo aka yaƙin Uhudu, sai suke ganin musulmai kamar tsirara. Sha da mun tsorace shi ma saboda sun kashe Kabin Ashraf, ashe ma tsirara suke. Wawaye Laraba wanda suka kashe su, ai ba musamman shi dama kawai barazana ba ne. Daga nan sai reni ya dawo, tajarra'u, kawai sai suka fito fili da kiyata su. Fa kashifu bil adawati wal ghadri, da haka sai suka bayyanar da adawar da suke wa musulmai da kuma dukkan wani ha'inci da suke a ɓoye, suka fito shi a fili. Wa aka zo yatasalluna bil munafiqin, yattasuna bil munafiqin. Daga nan sai suka hada kai, suke komai tare da munafikan garin Madina. Wa bil mushrikin min ahli Makkah sirran, kuma suke dukkan ayyukansu na yadda za a yi a rusa manzala da musulmai da mushrikan garin Makka suke a ɓoye. Wa ya'maluna lisalihim diddal muslimin, da ka duk abin da zai taimaka musu su ya kishiyanci musulmai kawai sai suke yi. Wa sabara nabi hatta izdadu jar'atan wa jisara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga haƙuri. Manzo Allah mutum ne mai haƙuri. Annabi ya dinga haƙuri, ya dinga haƙuri.
Har sai da suka kai makura wajen fito da abubuwan da suke a fili da kuma ƙetarsu ta fito a fili ba da waƙatin raje wa bir ma'una, bayan abin da aka yi abin nan gazwatar raje da bir ma'una, hatta qamu bil mu'amalati tahdifu al-qada'u ala nabi. Kawai saboda zurtin reni da ba sun shiru ba, da suka fara magana suka fara surutai, daga ƙarshe kuma kawai sai suka fara tinkarar ya za su yi masu kashe annabi kowa ya huta. Suka ce gwanda a sare kan macijin kowa ya huta. Sai suka ma bar maganan yakan musulmai, kawai target ɗinsu shine za su kashe annabi. Wa bayani zalika, malai ce yadda suka tinkari kashe annabi shine annabi sallallahu alaihi wasallam kharaja ilayhim fi nafarin min ashabihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi anguwar Banu Nadir cikin tawagar sahabban, sai ya ce ku zo ku raka ni. Wa kallamahum an yu'inu fi diyatil kilabiyyin alladhina qatalahum Amr bin Umayyah ad-Damri. Maza Allah je same su ya ce to dama tsakaninmu da ku akwai rijejeniya na cewa idan matsala ta same mu ta same ku, idan diya za mu biya za mu haɗa kai da mu da ku mu biya, idan diya za ku biya za mu haɗa kai da mu da ku ku biya, idan matsala ta same mu ta same ku. Don haka ga wani matsala ya faru da sahabi na Amr bin Ubayd ad-Damri, ya kashe wasu mutane yan kabilar Banu Kilab guda biyu. Tsakaninmu da su kuma akwai alƙawarin babu yaƙi. Yanzu ina buƙatar za mu haɗa diya raƙumai 200, da haka za mu je mu ba wa danginsa dan ɓarnar da shi wannan sahabi ya yi a kuskure da bai sani ba. Ku taimaka mu haɗa kai da mu da kuma je mu biya. Wa kana zalika yajib alaihim hasaba banuril mu'ahada. Malace su bayar da gudunmuwarsu kuma wani abu ne dole a kansu, saboda haka aka rubuta a lokacin da ake yarjejeniya tsakaninsu da annabi na zaman lafiya. Haka aka yi, mun karanta a baya cewa in za mu biya diya za mu haɗa kai da ku mu biya, in za ku biya za mu haɗa kai da mu da ku mu biya. Yana cikin wannan terms and condition ɗin. Faqalu, suka ce naf'alu ya Abul Qasim. A gaban manzo Allah suka ce a ba matsala, babu komai, ai dama wannan dole ne ya shafe mu, ai za mu haɗa kai mu je, babu komai, babu komai. Ijlis hauna hatta naqdi hajatuka. Suka ce manzo Allah zauna a nan, bari mu je mu ne mu tattaro kuɗin da za mu baka a ji biya diyar, zauna a nan. Fajalasa ila jambi jida, sai suka ajiye manzo Allah a jikin wani garu haka, min buyutihim, wani garun ɗaya daga cikin gidan ɗayan su, yantaziru wafa'ihim bima wa'aduhu. Annabi yana jiran su su ɗauko abin da za su kawo na gudunmawa, annabi ya ji hada da abin da tara hannun musulmai a je a biya. Wajen samahu Abubakar, Abubakar Siddiq ya zauna a gefen annabi, Umar, Sayyidina Umar ya zauna a gefe, wa Aliyun, Ali ya zauna a gefe, wa ta'ifatu min ashabihi, sauran tawagar sahabbai ma suka samu waje, kowa ya zazzauna. Wa qala yahudu ba'dhum ila ba'd, Yahudawa sai suka ce to ku zo mu je mu tattara ko, sai suka bar annabi da wayannan sahabban su yasu. Duk Yahudawa sai suka watse suka koma gefe guda, suka tafi can kaman bayan danga haka. Wasawa lahum shaytanu shiqa'u alladhi kataba alaihim. Bayan sun tafi da farkon sun tafi ne su ɗebo dukiyar su kawo, amma da suka yi kwana kawai sai shedan ya raya musu a zuciyarsu cewa ya kamata kar ku bayar, a fasa kowa ya rasa. Fata'amaru bi qatlihi, atake sai suka canza shawara suka ce kai, ai bai kamata mu ba da dukiyar mu ga wannan mutumin ba, kawai ma abin da za mu yi yanzu mu kashe shi mana kowa ma ya huta. Ya dame mu, ya damu mutanen garin Makka, ya damu gari, ya damu wani, mu kashe mana kowa ya huta. Wa qalu, suka ce ayyukum ya'khudhu hadhihi ruha, waye a tsakanin suka ce to yanzu waye a cikin ku zai ɗaukan wannan katon dutse da aka ce ar-rahayu shine dutse guda biyu da tsakanin su ya manne. Idan ba block ba, dutse, za a ga dutse haka haka, amma tsakiyar su ga kaman wani gwalda aka yi. An gane? Sai ga shurin dutse haka, shuran dutse haka, tsakiyar su kaman walde su aka yi. To shine yin dutse aka shi a rahiyu ƙaf yana da nauyi. Suka ce waye zai ɗauka? Wa yas'adu, ya hau kan katangar gidan ta baya, annabi yana nan a zaune yi. Fa yulqiyaha ala ra'sihi, sai ya daidaici dadan kan inda annabi ke. Annabi baya kallo sama, nan yake kallo. Ya seto dadan kansa, sai ya jiho a kansa, ya shdaquhu biya, sai ya kwankwatsa masa kai. Fa qala ashqahum Amru bin Jihash, akwai da yafi kowa tsiyacewa a cikin su, yafi kowa tsinancewa, sunan shi Amru bin Jihash. Sai ya ce ni zan iya. Ana ya ce wani aikin a karamar harka ce yayi, zan iya.
Karma haka ce. Faqala lahum Sallam bin Mishkam, dan uwansu ba Yahudi Sallam bin Mishkam, sai ya ce musu la taf'alu, yace kar ku yi haka, kada ku yi haka. Fa wallahi la yukhbiranna bima hamamtum bihi, ci wallahi Allahnsa zai bashi labarin abin da kuka yi niyya za ku aikata. Ni na sani ko kun sani annabin Allah ne, kowa ya sani. Kawai saboda ƙiyayyar mu ne da ba a ba wa ɗanmu ba yasa muke faɗa da shi. Allahnsa zai gaya mar kar ku yi. Wa innahu lanaqdun lil ahd, yace kuma bayan haka ma ai ya zama warware alƙawarin da muka yi mu da shi, allazi baina wa bainahu, wanda tsakaninmu da shi mun yi alƙawarin zaman lafiya, to kuma in ku haka ai kun ci amana ai. Walakinnahum azmu, duk da haka suka ƙi, suka yunkura ala tanfidh khutbatihim, kan cewa sai sun aiwatar da abin da suka yi niyya. Ba dama ya ce Allah zai faɗi zai gaya masa ba. Wa nazala Jibrilu min indi rabbil alamin ala rasulihi, atake kamun su ya zagayo, kamun su gama abin da za su yi, malaka Jibril daga saman bakwai har ya zo ya ce ya Muhammad, gashi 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 abin da aka kitsa. Yu'alimu bima hammu bihi, yana ba wa annabi labarin gaba ɗaya mitinin da aka yi. Fa nahada musri'an, annabi atake sai ya tashi yana sauri, wa tawajja ila Madina, mazala ya tinkari garin Madina. Wala hika wa ashabahu, Abubakar Siddiq da Umar duk bai gaya musu ba, kawai sun ga tashi a fusace, kawai suka bi shi. Faqalu, suka ce na hatta walam nash'ur bika, ka yunkura ba san me yasa ka tashi da wuri haka ba, gaya mana dalili ba. Fa akhbarahum bima hammar bihi al-yahud, mazala sai ya ce ai kun ji kun ji kun ji kun ji kun ji abin da ya faru, kun ji kun ji abin da ya faru. Da haka wannan zai zama mana matashi yadda daga nan mazalla bayan ya koma garin Madina, annabi ya kintso mayaka, ya kintso sojoji na a gaya wa Yahudawa su fita a garin, in ba za su fita ba to ga yaƙi. Daga nan ne sai aka fara yaƙin Banu Nadir. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.